Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Ministan harkokin wajen gwamnatin sojan da suka kifar da gwamnatin farar hula, wato ko ce ministan harkokin wajen gwamnatin da sojoji suka kifar ta farar hula a jamhuriyar Nijar, Hasumi Masa'udu, ya ce ba gudu ba ja da baya a ƙoƙarin da suke yi domin ganin cewa Bazoum Muhammad ya dawo kan karagar mulkin ƙasar ko ta halin kaka. Hasantawarsa da tashar talabijin ta France 24 da Radio France International RFI daga birnin Abuja, gwamnatin tarayyar Najeriya. Masa'udu ya ce wasu sojoji 'yan kalilan ne ke ci gaba da garkuwa da shugaba Bazoum Muhammad.
Non seulement c'est une séquestration, mais c'est une prise d'otage. Et la rançon de
Ya kamata a gane cewa an yi garkuwa da shugaban ƙasa ne, kuma abin da suke nema domin fansa shine a ba su damar ci gaba da mulki a ƙarƙashin tsari na riƙon ƙwarya. Saboda haka, ina tabbatar maka da cewa za a iya sauya wannan matsayi. Ƙungiyar sai dai yawo ba za ta taɓa amincewa da yin amfani da bindiga domin ƙwace mulki daga hannun wanda jama'a ta zaɓa ba. A game da waɗanda ke cewa ya kamata 'yan ƙasa su yi ƙoƙarin samar da mafita game da wannan lamari, ya kamata su sani cewa ba wata matsala a tsakanin 'yan Nijar. Wani gungun sojoji ne kawai ya yanke shawarar yin garkuwa da shugaban ƙasa. Daga nan sai suka nemi yin musayarsa da madafan iko. Amma ina mai tabbatar maka da cewa ECOWAS, wato sai dai yawo kenan, ba za ta taɓa amincewa da hakan ba. Kazalika, amfani da ƙarfin soji domin cimma wannan manufa ba bakon abu ne ga ƙungiyar sai dai yawo ba.
Il s'agit d'une action militaire, la CEDEAO en a l'habitude.
Tattauna da aka yi da tsohon ministan harkokin wajen ƙasar jamhuriyar Nijar na lokacin Bazoum Muhammad, Hasumi Masaudu. An tsaye da wata rana guda wato ta gudanar da taron gaggawar shugabannin rundunar sojojin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO da zai gudana a ranar 17 zuwa 18 ga wannan wata a birnin Accra ƙasar Ghana kan badakalar juyin mulkin na jamhuriyar Nijar. Kungiyar ƙasashen yankin ta yammacin Afirka ta gabatar da takardun gayyata ga ministocin harkokin wato tsaron ƙasashen da su buƙaci shugabannin rundunoninsu da su halarci wannan zaman taro. Su dai samu shugabanci ko kuma sun samu amincewar shugabannin ƙasashen ne domin wato kaddamar da tattarawa da kuma tura sojoji a jamhuriyar Nijar ba tare da ɓata lokaci ba domin ganin an mayar da mulki ga hannun farar hula. Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da ƙoƙarin ganin an warware wannan rikici na jamhuriyar Nijar, a nasu ɓangaren sojojin da suka kwaci mulkin sun ce za su gurfanar da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad a gaban kotu domin tuhumarsa da laifuffukan cin amanar ƙasa. Sakamakon wasu bayanai da sojojin ke cewa Bazoum ya yi masayarsu da jami'an wasu ƙasashen duniya a zantawar da suka yi ta wayar telefon. To sai dai masana irin su Veno Mclock Yango, malamin kwalejin kimiyya da fasaha a jihar Adamawan tarayyar Najeriya, ya ce sojojin sun yi abin da ransu yake so ne.
In kana zuwa teburin shiri ko yarjejeniya, ka kawo abin da zai sa ma a ce kana da dalili. Shi yasa suka nemi hanyoyi su shi, suna zarginsa da wayansu abubuwan da ma ba sani ba, ba tabbatar ba, don su shi kotu, domin an zo yin yarjejeniya a yi tambaya ana kawo wannan kasan daga baya can tun lokacin da ECOWAS suka ce za su kai masu hari don a fidda su, ai sun ce za su kashe Bazoum. So dukan hanyoyi ne suke nema, tunda malamai a Islama sun je sun yadda za a yi maganganu a tattauna domin a samu kan wannan harkan. Shi ya sa su ma tunda za a zauna na yi magana, kar su zo haka, su zo ma da wani abu wanda zai sa shi ne dalilin yarjejeniya ko duk abin da za a yarda da shi, domin a ƙarshe ba sa so Bazoum a ce za a mai da shi, su nema masa laifi domin a ƙarshe kaɗa a mai da shi wannan mulkin, shi yasa.
Benue Maklak Yango kenan, mai sharhi kan lamuran siyasa a jihar Adamawan tarayyar Najeriya. Bayanai daga tarayyar Najeriya na nuna cewa sama da mutane 20 sun rasa rayukansu, ciki har da sojoji da kuma 'yan sa kai, a wani kwanton bauna da 'yan bindiga suka yi musu a jihar Neja da ke ƙasar. A binciken da wakilinmu na jihar ta Neja, Ismail Karatu Abdullahi, ya gudanar, ya jiyo mazauna yankin da abin ya faru na cewa wani jirgin soja da ya kai ɗauki ne ya rikito ƙasa ɗauke da mutane da dama a cikinsa. Ga dai ƙarin bayani da ya mana.
Bayanai daga mazauna Zungeru na cewa mutuwar dakarun ya biyo bayan gwabzawa da suka yi ne da 'yan bindiga tsakanin daren Lahadi zuwa safiyar jiya Litinin.
Sojoji da dama ne suka rasa rayukansu yayin da aka jikkata wasu da harbin bindiga, ciki har da 'yan banga. Ga abin da wani mazaunin garin Zungeru da ya nemi na saƙa sunansa ya shaida min.
Eh, a wanda muka gani dai an kawo asibitin Zungeru nan Zungeru FMC, mun ga gawaki na sojoji guda 11 da wani ɗan banga guda ɗaya. Jirgi tabbas ya zo na Nigerian Air Force, ya zo nan FMC ya sauka ya ɗebe nan gawo.
Sai dai jim kaɗan bayan tashin jirgin, rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da hatsarin a dajin Shiroro a hanyarsa ta zuwa Kaduna. Wani mazaunin kusa da garin da jirgin ya hatsari ya min ƙarin haske, kuma ga abin da yake cewa.
Ai mu a yadda muka samu labari, muna nan a nan a Yarana. Sannan tun da kasa akwai mutane, shi ne wani guguwa ya ce to ga fa jirgi ya mutu a nan ƙasa ƙasa, amma a barayi nan yan bindiga sun kaɓo shi, jirgin ya faɗo, yana nan yana ƙonewa. Shi ne suna neman su masu gudu kan wani abu ya zo ya biyo baya, ainihin yan bindiga sun datse su.
Na yi iya bakin ƙoƙarina domin ji daga ɓangaren rundunar sojin Najeriya, amma hakan ya faskara. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. A yayin da rikici ke ci gaba da gudana a ƙasar Sudan, sama da 'yan gudun hijira 358 ne suke neman mafaka a garin Adre da ke kan iyakar ƙasar da ƙasar Chadi. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto.
Ƙungiyar ta MSF ta yi kira ga gwamnatocin ƙasashen duniya da ƙungiyoyin agaji da su gaggauta magance muhimman buƙatun waɗannan 'yan gudun hijirar domin hana aukuwar wani bala'i a nan gaba. Sansanonin 'yan gudun hijira a Adire sun riga sun cika, in ji MSF, abin da ya tilasta tura mutane zuwa wasu wuraren domin ba su mafaka. A cewar ƙungiyar, abin damuwar shine waɗannan sabbin sansanonin ba a wadata su da kayayyakin da 'yan gudun hijirar za su buƙata ba, inda ake barin su cikin mawuyacin hali ba tare da isasshen abinci, ruwa da kayan buƙatar yau da kullum ba. A sansanin Ekole kuwa, ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira a Adire kenan, a halin yanzu akwai 'yan gudun hijira sama da 150,000 wanda ƙungiyar MSF ta samarwa asibitin da ke ɗauke da gadon yara 250 da kuma 36 haɗi da motar asibiti. Haka kuma shigowar damina a baya-bayan nan ya haifar da ƙaruwar masu kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Lamarin da ƙungiyar ta ce ya sa ana samun wahalar kai agaji wuraren da abin ya shafa domin samun tallafin magunguna.
Rundunar sojin ruwan ƙasar Amurka ta shiga sahun rundunonin sojan ƙasar da suka kasance a yau Litinin babu shugaba saboda rashin samun jituwa a majalisar dattawa. Matakin da ke kasancewa na farko a tarihin ƙasar. Gadai Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar sojin ruwan Amurka ta kasance ta uku da ta zama babu shugaba sakamakon kawo ƙarshen aiki da babban hafsan sojin ruwa Admiral Mike Gilda mai ritaya ya yi Litinin ɗin nan. Hakan ya sa sojojin ruwan Amurka da na ƙasa da dakarun Marine duk suka kasance babu tabbataccen shugaba a halin yanzu. Wannan kuwa ya samo asali ne saboda wani ɗan majalisar dattawa daga jam'iyyar adawa ta Republican ke ci gaba da kin amincewa da zaɓin wasu sojoji, ciki har da waɗanda za su jagoranci rundunonin tsaron ƙasar. Matakin da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ke cewa bai dace ba, saboda Amurka bata taɓa ganin haka ba, kuma lamari ne mai haɗarin gaske ga tsaron Amurka. Yanzu haka Sanata Tommy Tuberville na jam'iyyar Republican wanda ke wakiltar Alabama ya toshe ɗaruruwan sunayen sojoji daga ci gaba. Yana mai cewa Pentagon na amfani da kuɗaɗen gwamnati ta hanyoyin da ba su dace ba, musamman biyan kuɗaɗen ɗawainiyar zubar da ciki ga iyalan jami'an tsaro.
Mazauna yankin Afirka ta Yamma na ci gaba da fama da tsadar abinci sakamakon hauhawar farashinsa a kasuwanni. Ko a Najeriya matsalar sai ƙara ƙamari take ci gaba da yi duk da umarnin da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya ce ya bayar na fitar da tan 200,000 na hatsi domin rabawa jama'a ƙasar marasa ƙarfi. Dangane da wannan matsala, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Alhaji Shehu Ashaka, ɗaya daga cikin dattawan ƙasar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Shehu Ashaka, matsayinka na ɗaya daga cikin dattawan Najeriya, ya kake kallon wannan al'amari na ƙaranci da kuma tsadar abinci wanda ya mamaye wannan ƙasa ta Najeriya yanzu?
To, idan ka duba wannan abin, Alhaji Bashir, mulkin da ake yi na siyasa ne.
Kuma sai ya zama kamar mutane ba su san ma menene siyasar a ciki ba. Haji Bashir, idan ka duba tsadar abincin nan sai ka tuna to me ya kawo ta, menene dalilin ta, ya aka yi take faruwa. Kaga akwai ne waɗanda suke so su sai sun yi sabatajin gwamnatin ko ta yaya. Abincin nan shine muhimmin abu a wurin talaka. Yanda abincin nan ke tashi a cikin sati ɗaya daga 40, 45 masara ta kai 50, ta kai 60, har tana nema ta tafi 70. Wane ne ke sayan ta don cin riba? Mutane ne suka fito da kuɗi suke nema lallai sai sun yaƙi gwamnatin don cewa a ga cewa ba ta iya ba.
Wato kamar akwai zagon ƙasa kenan a ciki.
Zagon ƙasa ake yi a cikin harkar don masu sayan wannan kayan ai ba masu saye ba ne don su riba. Kamfanoni da ke yin giya sun fito da kuɗinsu, waɗanda suke neman sai sun lalata gwamnatin sun fito da ƙazamin kuɗi, ana sayan kayan don a ɓoye kayan. Shi talaka babu abin da ya dame shi in dai akwai abinci, kai ka je ka ci samun kuɗinka. Amma in aka takura yanda ya zama talaka baya samun abinci, to komai fa zai iya faruwa.
To amma Alhaji, ita gwamnatin ta san da haka kuwa?
A'a, to kuma wannan kuma ba ya rage harkar gwamnatin bane, ko ta sani ko ba sani ba, haƙƙin mutane na kanta ba. Ai haƙƙin mutane a kanta yake, ya kamata a ce ta sani tunda ba a ɗaki ake yi ba. Yanda aka fito da kuɗi ake sayan wannan kayan, ya kamata a ce gwamnati ta san daga ina wannan kuɗin ya fito, tunda ba miliyan 100 ba ne, ba 1 biliyan ba ne, kuɗi ne aka fito da su na fitar hankali. Ake sayan kayan na fitar hankali.
Yanzu yau kusan sati 2 kenan da shugaban ƙasa ya jawabi ya ce a fitar da hatsi sama da tan 200,000 domin rabawa jama'a. Ga har yanzu ba kayan, kuma farashin sai da tashi yake.
To faɗa min wani gari da ka sani a Najeriya inda aka fito da tan 1,000. Ya kamata mutane su riƙa jin tsoron Allah. Ba wai mutane kai ta gaya musu abin da za su so ba amma ya zama ba a aiwatar ba. Yadda aka ce za a fito da abincin nan, da kamata ya an gama shiri tukuna ma kafin a gaya wa mutane za a fito da abincin. Ana faɗa abincin ya fito. Amma ba haka ake yi ba.
To Alhaji, ina mafita kenan?
Mafita mutane lalle ne su tabbatar gwamnati ta san cewa wannan abin da yake faruwa fa ita ake hari. Domin daga lokacin da mutum ya zama talaka ya zama ba shi da abu, to maganar wai ka gaya masa wani abin da zai wadatar da shi wannan babu shi. Kuma ana ji ana gani wannan abin yake faruwa domin a nan ƙasar ake yi, kuma mutane ne suke yi, ba aljanu ba, ba mala'iku ba. Ana gwamnatin siyasa ta zama ana yin abu kamar ma ba gwamnatin siyasa ake yi ba.
Kamar ba ta jin abin da talaka yake ciki.
Shi kenan babu, shi ne ke gaya ma kamar ba gwamnatin siyasa ake yi ba. Ko da yake dai gwamnati ta siyasa ake yi yanzu a baki. Tunda aka daina zaɓe ta koma naɗi kawai ake yi, kuma ciniki ake yi, ko me za ka kai in za ka tsaya zaɓe ma kuɗi za ka bayar a bai da kai. Saboda haka kuɗi za ka bayar a ce ka ci. Duk yayin da ake wani abun da aka ce wannan abun Allah ya faɗi a yi kaza a bar kaza, aka kauce wannan ƙa'ida wallahi sai an faɗa a masifa. Saboda haka ko gwamnati ta tashi ta maganta wannan abin da yake tasowa yanzu, ko kuma a wayi gari a cikin abin da ba a so a gani.
To Alhaji Shehu Ashaka, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu ka tattauna da kai.
To mun gode Haji Bashir, na gode ƙwarai.
Takunkumin da ƙasashen Afirka ta Yamma suka kakaba wa jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na ci gaba da yin tasiri ga al'ummar ƙasar da ma ƙasashe makota. Ko baya ga sha'anin sufurin kaya da jama'a tsakanin Nijar da ƙasashe makota, kazalika takunkumin sun hana gudanar da kasuwanci tsakanin al'ummomin da ke kan iyakokin ƙasashen da suka hada da Nijar da Najeriya da kuma jamhuriyar Benin. Ko za ku iya bayyana mana tasirin waɗannan takunkumi a yankunanku? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin warware waɗannan rikici da ke neman jefa talakawa cikin ƙangi? Muna dakon ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp da kuma shafinmu na Facebook.
Haka aka yi, sai a bugo domin ba da ra'ayi. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, Shamsiya Haruna za mu gayyato a shirinmu na gaba.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an tashi lafiya. Shamsiyya Haruna ke farin cikin sake kasancewa da kai a daidai wannan lokaci. Shirin ilimi hasken rayuwa na wannan mako ya yi duba ne kan yadda ɗalibai a manyan makarantun gaba da sakandare a Najeriya ke faɗuwa jarabawar da ake rubutawa da na'ura da aka fi sani da CBT exams, duk da ƙoƙarin hukumomin ilimin ƙasar na zamanantar da tsarin karatu.
Ɗalibai dai na korafi kan yadda suke faɗuwa irin wannan jarabawa saɓanin wanda suka saba da shi na alƙalami da takarda. Matsalar da suke ganin ba daga gare su take ba. Maryam Jibrin Musa guda ce daga cikin ɗaliban da ke ƙalubalantar wannan tsari, kuma ga abin da take cewa.
Saboda 100 level shi ya bata min CGP na, saboda CBT duk system da na zauna a kai daukewa yake yi. A canza min, ya ƙara ya ɗauke. Na ukun sai an ƙara yin refreshing, sai in kai ma 2 hours a exam halls, friends ina kowa ya wuce ya bani. Ina zo yi kuma kafin ka sani system kuma ya yi hooking, saboda ba su gyara system din ba, a taking proper care na shi. Idan mutane sun zo exam ya ta hooking ko kuma yana daukewa, wannan kuma yana affecting. In baka hadu da lecturer mai halin ƙwarai ba ko supervisor ko invigilator, sai kawai kaga ba zai gyara maka ba, ba zai maka refreshing other questions din amma downloading ba. Ana samun matsala sosai. Wasu sai su kara su maka rebooting system din, kuma sai ya ci gaba daga inda ka tsaya, which time kuma yana ta tafiya. Kafin ka gama kuma lokaci ya wuce. Kila ma a 60 questions sai ka yi answering only 30 questions. Sauran 30 na 30 da kai kana ba maka da abun nan cewa yakinin ko za ka ci ko ba za ka ci ba. 30 nan wayancan da baka ba sun riga sun wuce. To ai an koma baya, saboda in written ne, based on your own understanding.
Zuwa yanzu da cika ci gaba da rubuta jarabawa CBT, ba a samu ci gaba ba, saboda ai yana tafiya ne da zamani.
Ni dai ko last year da na je na rubuta exam, sai da na canza, don ina da carry over na English, sai da na canza system guda biyu. Na uku ma gaskiya na dai sauran five questions sannan system din ya dauke. Ban yi complaining ba, na ba musu kawai tun da five questions ya saura kuma i na samu.
To domin jin abin da ke haifar da faduwar jarabawar, wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya tuntuɓi Malam Aminu Sani Kontagora, wanda yake malami ne a Jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida da ke jihar Neja, ga kuma abin da yake cewa.
To, abubuwan da ke kawo hakan suna da yawa. Zai iya kasancewa ɗalibi ya san abin amma bai saba amfani da shi wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda ake kira kwamfuta ba. Amma ya san abin, in zai karanta za a ba shi dama ya rubuta zai ci. To amma bai saba hawa kwamfuta ba. To kuma wanda duk bai saba hawa kwamfuta ba, sai ya ga kila ma ya jarabawa, in ma ya karanta ya ansa daidai, wurin submission kuma ana iya samun tangarɗa na shi network, abin ba zai transmitting ba. To wannan zai iya ma kaga an cire jarabawan, babu ma sunan ɗalibin gaba ɗaya, saboda abin ma bai ma yi submitting da kyau ba. Wani kuma zai iya kasancewa shi bai saba amfani da kwamfuta ɗin ba, domin za a ga ba ma ɗalibai ba, har ma malamai, har professor. Akwai professor da yawa, gashi ka dai san professor ƙarshen ilimi kenan. To sai ga professor ma shi kan kanshi akwai su da yawa da ba su iya ma amfani da kwamfuta ba. To wa'annan abubuwan suna iya kasancewa wasu daga cikin dalilan da yasa yara ke faɗuwa jarabawa.
Me yasa ba ku ba su horo na matakin farko domin sani dangane da wannan kwamfuta ɗin, tunda kun san da cewa da yawa daga ciki ba su da masaniya?
Tunanin yawancin jami'o'i, tunda ai tun jarabawa ma da za ka shigo jami'a, yawanci ai JAMB ai za ga shi karan kanshi ma shi ma CBT ake kan yi. To ana tunani kenan duk wanda har ya iya cin JAMB ya shigo kenan ai ya taɓa amfani da kwamfuta. To bai kamata kuma wannan ya zama mashi matsala ba. Amma in ka zo kawai ka tambayi mutum, komin sanin shi, abinda baka karantar da shi ba, ba lallai ba ne ya iya baka ansa. Saboda haka yana da kyau malamai su ma su yi adalci ta wannan ɓangaren, su tambayi abin da suka san sun karanta.
A matsayinka na masani ilimi kuma malami a jami'a, shin kana ganin ya dace a naka ra'ayi a ci gaba da amfani da wannan kwamfuta?
Duk abin da aka yi shi haphazardly, to dama za a iya samun tangarɗa, kuma koyo ake, zuwa wani lokaci za a iya samun perfection. Amma yana da kyau kafin a yi irin wannan ya kasance su jami'o'in kafin su ci gaba da wannan sun samar da waɗannan abubuwan da ba za ka samu ɓangaren matsala na network ko kuma kwamfuta ya ɗauke kana cikin aiki da sauransu. Ya kamata a inganta su.
To shi ma wani ɗalibi, Ibrahim Abdullahi Audi, ya ce irin wannan jarabawa da ya faɗi tun yana shekarar farko a shiga jami'a har yanzu tana bin sa, duk da ya sha zaman sake rubutawa.
To wallahi tallahi dai akwai ranar da na fara rubutawa, ina farawa na kai question na ƙarshe, kwamfuta na ya ɗauke.
Shin ka taɓa dawo ma jarabawa guda ɗaya koko kuma ka da mishi sau biyu ko sau uku saboda matsalar na'ura da kake fuskanta?
Eh to, GST 101 dai tun wanda yanzu ina final year ne, amma GST 101 dai yana bi na har yanzu.
Kuma a sauran jarabawoyinka da kake rubutawa na Departmental courses. Ka taɓa samun matsala a wannan ɓangare wurin rubuta jarabawa, wato written exam?
Gaskiya matsalan da kawai na samu kenan, sai aka dawo min da course.
A ce abu maka zaɓi tsakanin a mai da rubuta jarabawa a CBT da kuma a written, wanne ka fi ɗauka?
Gaskiya CBT dai, abin da ya sa muke ya zama preferably saboda ba mu karatu, amma dai in dai karatun ake so mai, gaskiya rubuta shi shine mafi alheri a gare mu.
So kai a naka ra'ayi, wanne ka fi?
Ra'ayina shine a ci gaba da yin CBT kawai.
Akwai masu korafin cewa a wannan tsarin rubuta jarabawa ba a ba su isasshen lokacin rubuta jarabawar kamar yadda yake ga sauran jarabawar da ake rubutawa na alƙalami da takarda. Wanda wannan wata matsala ce da take haifar da faduwar ɗaliban da zarar lokacin da aka ɗibar musu ya ƙare, na'urar da suke rubuta jarabawar ke kashe kanta. Dangane da haka ne ma muka tambayi Alhassan Uba Ibrahim, wanda yake masanin fasahar sadarwa kuma ɗaya daga cikin masu shirya irin wannan jarabawa.
Eh, akwai wannan matsalar, amma yawanci yanzu yadda ake yi, akwai yanayin question ɗin da ake baka. Tambayoyin ya kamata a ce idan za a tambaye ka a tambayoyi kamar guda 50 a misali, idan akwai lokacin da ya kamata a ce akwai ɗaya da za ka yi na calculation ne, ya kasance za a baka time ɗin da kowane question guda ɗaya at least minti 1 ko minti 1.5 ya ishe ka, yadda ba zai wuce, ba zai gaza minti 30 ba. Wasu kuma za ka iya samu kamar nan mu wasu courses idan an san suna da yawa, kamar mutane ɗalibai sun kai 3,000, 5,000, to duk kowane mutum da ka ce zai minti 30 ko minti 40, to kafin ma a ce an gama kila za a iya kaiwa washe gari. So wasu za ga sai a mayar da question ɗin ya zama kaɗan, maybe minti guda 20 ko guda 25, sannan a ce minti 10 aƙalla kowanne, ba sai ka ma yi minti 1 a kai ba, kan ka sani ka ma gama.